Bidiyon mu na yau bidiyo ne mai matukar muhimmanci, saboda zai bayani ne akan tsaro da yadda mutum zai kare bayanansa da kuma sirrikansa saboda sata ko kuma hacking ɗin da ya yawa yanzu a duniya a Facebook, a Instagram da WhatsApp. Don haka idan kuna so ku ji cikakken bayanin nan ko kuma mutum ya koyi yadda zai kare bayanansa, ya biyo mu cikin wannan bidiyon. Amma kafin nan, ina so in tallata muku wata cikakkiyar channel da ta matukar burge ni, mai ita ya ɗauki nauyin wannan bidiyon. Ita ce channel ɗin Suggesty TV. Channel ɗin Suggesty TV channel ce da take kawo muku dukkan darussan da suka shafi koyon Turanci, mathematics da sauran abubuwa makamantan haka. Channel ce da ta gina akan ilimi, za ta baka dukkan abin da ya shafi abubuwa, darussuka na koyon Turanci da yarenka na Hausa da cikakken bayani yadda ya kamata. Koma bayan ka je ka biya kuɗi ka shiga makarantar koyon Turanci, a nan a YouTube zaka koya kyauta tare da Suggesty TV. Sannan da mathematics da yake ba mutane wahala, yana bin hanya mai matukar sauki da zai koya wa ɗaliban ilimi. Don haka ɗalibai da ma wa'inda ba ɗalibai ba da wa'inda suke so su koyi Turanci saboda magana da shi, saboda kasuwanci, za ku iya shiga channel ɗin. Zan ajiye muku link ɗinta a description da kuma comment na farko, sai ku je kuma subscribe don ku more da kallon irin wa'annan bidiyoyi nasa. Assalamu alaikum warahmatullah ƴan uwa, barkamu da sake saduwa da ku bayan kwana 2. Duk da kwana 2 ban yi bidiyo ba, amma da yawa daga cikin ku ba su tambaye ni ba. Babu matsala, komai irin kowa ya faɗa mun uzurinsa, ya ce aiki ne, kuma haka ne. Kamar yadda ku sani, yanzu muna cikin irin zamanin da irin bayanai suke da matukar haɗari ko kuma suke da matukar tsada. Wani zai ce, me fa'idar bayanai? Kamar yadda ku sani, bayanai da su kamfanonuwa suke amfani sai su muku talla don su yi amfani da mutum su sayar da kayansu. Misali, yanzu idan kamfanonuwa suka gano kana yawan shiga website ɗin sai da kaya da waye, za su gano kana da sha'awar kaya. Da haka duk inda ka shiga WhatsApp, Instagram, za a kawo ma tallan kaya saboda ka sai abubuwa makamantan haka. Sannan abu na gaba, idan ka shiga wannan website din, zaka shiga da IP address ɗinka ko na abu makamancin haka. Don haka suna amfani da wannan damar don su mallaki IP address ɗinka. Misali, zaka ga an haɗa website kamar na gaske, in ka shiga ka sa IP ɗinka, shikenan za a ɗau IP ɗinka. Illar idan mutum ya samu IP ɗinka, abubuwan da zai iya yi a wayarka suna da yawa. Kaɗan daga cikinsu, zai iya sanin inda kake. Misali, yanzu idan ana so a kama ɓarawo, idan aka san IP address ɗinsa, za a iya zuwa ta hanyar wayarsa a kama shi. Na ɗaya, za a iya iban hotuna da bidiyoyi da audio a wayarka baka sani ba. Na uku, za a iya gano duk wani bayanai naka. Na hudu, za a iya yi ma installing ɗin application a wayarka, misali na banza ko na batsa ko a masharri. Na biyar, ta IP ɗinka abubuwa da yawa za a iya gano su. Duk abin da ka sani, kamar mutum ya ɗau wayarka. In ka ba mutum IP ɗinka, haka kamar ka ba su wayarka ne, duk ɗaya ne. Duk abin da za su iya yi in ka ba su wayarka, haka za su iya yi da IP ɗinka. To a IP ana sanin abubuwa da yawa, irin location ɗin mutum, irin a ɗau hotunansa, irin a san lambar wayarsa da sauran abubuwa makamantan haka. To don haka IP yana da matukar muhimmanci a yayin da mutum zai yi browsing. Sannan abu na gaba, idan muka zo zamanin nan, za mu ga yanzu haka, musamman irin mu ɗauki misalin wayanda suke zama a Saudiya, za ka ga yanzu wasu baya yi a Saudiya normal saboda illar ƙasar ta rufe shi. Sannan kamar yadda kuka ji kwanan nan, za ku ji an ce India ta rufe TikTok ko wai. To yanzu haka akwai irin application da gema-gemai, kamar irin gema-geman da suke koya yaƙi da yawan bindigogi da faɗa, ko kuma irin bidiyoyi na banza a YouTube da sauran abubuwa makamanta haka. Za ka ga ƙasashe da yawa suna kulle su. Za ka shiga ka yi downloading ɗin game kamar ƙwallo ko waye, sai ka ji an ce "Not available in your country", ma'ana wannan ba ta ƙasar ka. Ko a YouTube ka ga wani abu ya ke buɗe, ko kuma wani website a ce wa'anda suke ƙasar nan ba a ba su damar su shiga website ɗin ba da sauran abubuwa makamanta haka. Yanzu kamar WhatsApp call, za ka ga 'yan Saudiya ba su cika yin sa ba, ko in sun yi baya yi, saboda mai ƙasar ta kulle WhatsApp. To yanzu mutum ina zai samu hanyar da zai kare wa'annan abubuwa? Ita ce hanyar VPN. Menene VPN? Ya ake aiki da shi? Kuma menene muhimmancin VPN a gun mutum? VPN shine abin da zai baka dama ka yi amfani da IP ɗin wata ƙasa ba naka ba don ya canja ma IP ɗinka, ko don kare bayanai ko kuma wasu abubuwan. VPN akwai na kuɗi, sannan kuma akwai na kyauta. Zaka samu na kyauta yana ba mutum abubuwa da yawa, sannan na kuɗi kuma yana ƙarawa abubuwa da yawa. Yanzu misali, mu ɗauka ɗan daga cikin ayyukan VPN kafin mu yi bayanin yadda ake aiki da shi. Na farko, VPN zai iya baka dama ka yi amfani da abin da aka hana. Misali, yanzu Saudiya sun hana WhatsApp, sun hana WhatsApp call. Zaka iya amfani da VPN sai ka zaɓa America, sai ya zamana cewa yanzu kamar kana America ne. Da haka zai baka dama ka yi kira ko ka yi WhatsApp da sauran abubuwa makamantan haka. Ma'ana duk application ɗin da aka hana a ƙasar ku, kamar gema-gemai wanda zaka ga an sa babu su a ƙasar ku, idan ka sa VPN zaka iya ɗauko shi. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, zaka ga akwai website da mutane suke shiga. To wannan website ɗin na hackers ne. Kawai burinsu idan ka shiga su samu IP ɗinka, ta hanyar IP ɗinka su yi amfani da wayar ka su yi ma sata ko su ɗauki Instagram ɗinka ko WhatsApp ɗinka ko waye.
To abin da zai faru idan ka yi amfani da VPN, misali idan aka baka website ɗin da baka yarda da shi ba, kana so ka shige shi, zaka iya jona VPN, su kuma VPN za su baka IP na ƙarya, zaka shiga da IP na ƙarya da wata ƙasar. To ko da an samu wannan, zai kasance cewa irin yani ba IP ɗin wayarka ne na gaskiya ba. To ba wanda ya isa ya je ya ma hacking a wayarka saboda ba IP ɗinka ne na gaskiya ba. Abu na uku, akwai irin website da zaka ga irin na mafiya ne da sauran abubuwa, mutum bai sani ba ya shiga. Daga nan za ga idan suka samu IP ɗinsa, suna turo mar irin warning na kisa da sauran abubuwa makamantan haka. Za su ce mun san location ɗinka, za mu iya gano ka, waye waye da sauran abubuwa. Yadda da ƙarshe mutum za ga an sa shi a haɗari mai yawa. Daga nan wasu ma suke fara irin harkar ƙwayoyi, saboda za a ce idan baka yi ba za a kashe babanka kowa ya sai ga mutum kawai lokaci guda wasu suna ta tunanin ya zama mutumin banza ne, ba a san halin da ake ciki ba. To don haka zaka iya amfani da VPN saboda ka shiga duk website ɗin da kake so a internet ba tare da an san IP ka ba. Ko da mutane masu haɗari sun samu IP ka ba sun san location ɗinka ba, saboda ba su san kai waye ba. Wannan kaɗan daga cikin aikin VPN kenan. To don haka yanzu mu je mu wayar mu mu ga ya ake amfani da VPN.
Yau yan uwa, kamar yadda kuke gani, yanzu gashi nan na shigo cikin wayata. Da fara, kafin in nuna muku yadda ake ɗauko VPN ko sauran abubuwa, bari in gwada muku yadda ake aiki da shi. Misali yanzu mu gwada shiga YouTube. Bayan mun shiga YouTube, akwai wata channel sunanta YouTube Movies, ga ta nan kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuka gani, bari mu nemo channel din anan, za ku ganta ta bayyana. Yau kamar yadda kuke gani, ga channel ɗin nan sunanta YouTube Movies. Yanzu da za mu danna haka, ina so in shiga, kun ga channel din ta ƙi ta shiga. Saboda me? Akwai fina-finai ne a cikin ta wa'anda siyasa ake. Duk fim din da ka sani misali a duniya an sake shi, kana so ka kalle shi da kuɗi a YouTube, zaka iya kallon sa ta wannan channel din. Amma menene matsalar? Channel din tana amfani ne a irin su America su waye. To ni kuma ka ƙasar da nake nan babu dama. Don haka kun ga channel din ta ƙi ta buɗe. Yanzu da za mu yi back, dukkan channel din YouTube Movies in muka shige su kawai haka za su mana. Maimakon sauran channel din duniya da za mu shige su haka, za ku ga sun buɗe, sun baka komai da komai dalla dalla. Misali kamar yadda kuke gani, za su baka duk sunan fina-finai da waye. Amma ita YouTube channel idan muka duba yanzu, kamar yadda kuke gani, kawai haka za ta tsaya. To yanzu idan ka tashi kana so ka da IP ɗinka na America don ka shiga a matsayin ɗan America ko wata ƙasar daban, abu na farko da zaka fara yi, zaka tafi setting na wayarka, ta inda setting ɗinka yake. Bayan ka je, zaka je gun applications, app and notification. Kowane application kala ɗaya ake mar, kawai dai zan bada misali ne da YouTube. Sai ka zo nan ka zaɓi. In ka zo nan za ka ga see all application, da application ɗin da suke cikin wayarka a nan za ka gansu. Kamar yadda kuke gani, sai ka nemo wani application ne. Misali yanzu idan ka je ɗauko application ne an kima haka, to Google Play ne, sai ka je ka nemo Google Play. Idan kuma wani website ka shiga ya kima haka, sai ka je ka nemo browser da za ka yi amfani da ita. To yanzu misali ni YouTube na shiga aka ƙi a buɗe mun, sai yanzu in tafi in nemo YouTube, YouTube, YouTube. Yau kamar yadda kuke gani, ga YouTube. Kawai sai in danna shi haka. Bayan na danna shi, abu na farko da zan fara yi, zan zo storage, nan wajen storage, sai in danna storage haka. Bayan na zo, sai in yi clear storage, ma'ana zan goge datar da ya ɗauka ta ƙasar da nake. Kamar yadda kuke gani, yanzu zai mun clear storage ga baki ɗaya. Kamar yadda kuke gani, yana da computing size haka. Kamar yadda kuke gani, yanzu gashi nan ya gama komai, ya yi clear komai ya dagu. To sai in yi back. Yanzu na gama. Bayan na gama, sai in fita, sai in zo in nemo wannan ɗina, VPN ɗina da zan yi amfani da shi. Misali yanzu mu ɗauki wannan VPN ɗin, sai in danna shi haka. Bayan na danna shi, zai buɗe. A nan zan ga alamar ƙasashe, sai in danna haka, zai bani duk ƙasashen da nake so in gani. Misali to ni na zaɓi United States, misali America. Kai za ka iya zaɓa duk ƙasar da kake so. Ga su nan ƙasashen duniya, kowace ƙasa akwai, har ƙasar ka za ka iya gani. Amma don haka dai sai mutum ya zaɓi ƙasar da yake so. To ni yanzu waccan channel ɗin ba ta buɗe mun ba sai America. Kawai sai in zaɓi ga United States, kawai sai in danna haka. To yanzu kamar yadda kuke gani, bayan ya gama setting, yanzu kamar yadda kuke gani, ya mai da location ɗina America gabaki ɗaya. Yanzu IP address ɗin wayata da location ɗina, duk website ɗin da na shiga a matsayin ɗan America zan shiga. To da zan dawo nan back, sai in zo YouTube misali. Kamar yadda kuka gani, kun ga ya dawo da YouTube ɗina kamar na America. Kun ga yana cewa YouTube Premium waye. Zan yi skip haka, in ce ba na so yanzu. Kawai sai in zo nan rubuta misali YouTube, misali YouTube Movies. Yau gashi nan, sai in yi haka. Yau kamar yadda kuke gani, muna yin searching. Yanzu gashi nan, kamar yadda kuke gani, ga channel ɗin nan ta bayyana. Da za mu danna ta haka, za ku ga yanzu gashi nan ta buɗe, ta kawo mana fina-finai a cikinta, wanda kowane fina-finai na siya ne ko kuma na wannan. Yanzu misali duk fim ɗin da mutum yake so a nan gabaki ɗaya ga su nan zai gansu. Wannan duk kalar fina-finai ne.
Nan kamar yadda kuke gani, top selling, fina-finan da aka fi siyarwa, ga sanan dai. Duk wayannan su ne fina-finan yanzu haka. Duk wanda mutum yake so zai danna kamar haka. Bayan ka danna, kamar yadda kuke gani, zai buɗe ma trailer ta fim ɗin, irin ɗan kamar tallan fim ɗin. Ba zai buɗe ma fim ɗin duka ba saboda na kuɗi ne, amma daga ƙarshe zai baka dama irin ka siya idan kana so ko na abu makamancin haka. Ba ma so mu bashi ya buɗe saboda gudun copyright, da aka bari mu sauri mu katse shi. Yau kamar yadda kuke gani, gashi nan sun kawo bidiyon. To idan mutum yana so ya siya, kawai zai zo ya danna nan buy or rent, ma'ana ya siyi fim ɗin ko ya renting ɗin fim ɗin. Ga waɗanda suke so su ɗauko VPN amma ba su da kuɗin da za su ɗauko VPN na siyarwa haka, za ku iya amfani da wannan VPN ɗin. Misali, mu shiga Google Play, sai mutum ya zo ya searching ɗin Turbo VPN. Zan rubuta muku shi akan screen. Gashi nan, Turbo VPN. Wannan VPN ɗin, kamar yadda kuke ganin sa, yana da matuƙar sauƙi da amfani, duk da shi ma akwai na kuɗin sa, amma shi na rashin kuɗin ma yana abubuwa da yawa. To wannan shine VPN ɗin, mutane za su iya ɗauko shi. Bayan kun ɗauko shi, yanda ake connecting ɗin waya da shi, shi ma mai sauƙi ne. Misali, zaka zo wayar ka, bayan ka yi downloading ɗinsa, wannan shine, kawai sai mutum ya danna haka. Bayan ya buɗe, kamar yadda kuke gani, zai tambayi mutum a na wata zai ko na shekara. Duka ga kuɗin da zai biya nan: na wata 4,000 na Najeriya, na shekara kuma gashi nan na ga 13,000 ne. Zai faɗa muku, misali, zaka na kallon bidiyo HD anytime, sannan saboda location 1,000 a duniya. Nan gashi nan dai zaka yi linking da wajen waya biyar. Ga abubuwa nan dai zai baka. Idan kaga kana so saurin intanet da waye da waye duk zai ƙara ma, amma kai sai ka ɗan danna alamar back ɗin nan, tunda duk ba na siyan zaka siya ba. Kawai sai ka dawo haka, sai ka ƙara yin back, ma'ana tunda ba za ka sayi na siyarwa ba. To kawai in ya buɗe, wannan shine a haka ya buɗe ma yanzu kamar yadda kuke gani. Kawai idan kana so ka yi amfani da shi, zaka zo ka danna wannan alamar duniyar. Idan Netflix kake so ka kalla da wata ƙasar, kawai zaka zo ga Netflix nan, ga America, ga India, ga waye, saboda akwai fina-finan da ba sa buɗewa a ƙasashen mu a Netflix. To nan kuma idan kawai kana so kai browsing ne ko na abu, zaka zo ka zaɓi misali United States. Kana zaɓa, wannan ɗan karakaran ko zomo-zomo zai fara gudu har ya connecting. Yana connecting, zai fara irin lissafa mintuna da awanni da waye. To daga nan kawai ka yi connecting.
Kamar yadda kuka gani, wannan shine aikin VPN kaɗan. Za ku iya ayyuka da yawa da shi, kuma haka ake amfani da shi. Da haka a nan nake ce muku assalamu alaikum.